Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Muna cikin bayani akan wato ababen koyi daga cikin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda muka ɗauko bayani akan haƙuri da jimiri irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya tabbata a cikin littattafan tarihi sun tabbatar mana da irin gwagwarmayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha yayin kira zuwa addinin Allah, addinin Musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gamu da ƙalubale iri daban-daban, wanda mutanen Makka sai da suka rinka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai mawaƙi ne akan kiran da yake zuwa ga Allah. Waɗansu kuma suka ce a'a, manzon Allah kamar wai yana yin wata ɗabi'a ce irin ta bokanci. Waɗansu kuma suka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wato yana yin wani abu ne kamar na halinka, wanda ba za mu iya faɗar wannan kalma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ga waninsa za mu iya cewa kamar mutum yana da ciwon hauka, amma saboda ladabi ga annabinmu ba za mu iya gaya masa wannan kalma ba. Malamanmu suna fassara mana da cewa wato kamar suna cewa manzon Allah yana da halinka, wanda kuma Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ya rinka ba su amsa cewa wala bi ƙauli sha'ir wala bi ƙauli kahin, manzala sallallahu alaihi wasallama wa ma sahibukum bi majnun. Duk Allah ya rinka ba da amsa akan abubuwan da suka rinka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ƙalubalanta. Babba abin da za mu kalla a nan shine haƙuri irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzala bai taɓa ɗaukar fansa akan wani abu da aka yi masa ba. Duk abin da mutanen Makka suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na waɗannan kalmomi da suka gaya masa cewa ko boka ne, ko yana yin waƙa, ko yana da halinka, ko neman shugabanci, ko wane ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ɗaukan fansa akan wannan abun ba, saboda irin haƙuri da Allah ya bawa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya yi kira izuwa ɗayanta Allah, ya yi kira izuwa barin binne 'ya'ya mata da ransu, ya yi kira izuwa wato bawa mace haƙƙinta, ya yi kira izuwa rashin wato ƙauracewa shaye-shaye kamar shan giya da kashe-kashe da babu gaira babu dalili, da shaye-shaye da ta'addanci da dukkan waɗansu ɗabi'u waɗanda suke ba masu kyau ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira izuwa barin waɗannan, amma tare da haka mutane ba su karɓi manzon Allah a wannan lokacin kai tsaye ba, har sai da Allah ya rinka turo waɗanda suke masu hankali a cikinsu suka fara karɓar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya yi haƙuri da su mutanen Makka, ya yi haƙuri da ƙabilunsu, ya yi haƙuri da irin abubuwan da ya rinka fuskanta, da irin abubuwan da suka rinka gaya wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda har ta kai maganar ta wuce a ce iya magana ce ta fatar baki. Ya inganta a tarihi, akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba, mutanen Makka suka zo suka kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka saka shi a tsakiya. Wannan yana ture manzon Allah, wannan yana dukan manzon Allah, wannan yana ingije manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce komai ba, yayi shiru ya ƙyale su. Sai da Abubakar As-Siddiq, Sayyidina Abubakar, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma halifan manzon Allah na farko, shine ya zo ya fara wato ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya. Shi ma ya zo ya bige wannan, ya ture wannan, ya ingije wannan, yana ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya akan abin da mutanen Makka suke yi masa. Har yana cewa a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, za ku kashe mutum ne dan ya ce Allah ne ubangiji na? Mutanen Makka a wannan lokacin ba su ƙyale manzon Allah ba, ba su ƙyale Sayyidina Abubakar ba, sai suka ƙara rufar musu da duka da cin zarafi da maganganu marasa daɗi, wanda an tabbatar da cewa a wannan lokaci sai da aka sumar da Sayyidina Abubakar a wannan lokaci. Da ƙyar aka shiga tsakani, aka ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka tafi da shi gida, aka ɗauki Sayyidina Abubakar ranga-ranga shi ma aka tafi da shi gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai daina kira zuwa Allah ba, yana haƙuri da irin abubuwan da mutanen Makka suke gaya masa, har sai da mutanen Makka suka rinka kawo ƙarar manzon Allah wajen baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wato Abu Talib, mahaifin Sayyidina Aliyu karramallahu wajha. Sun kawo ƙarar manzon Allah, suka ce ka gaya wa ɗanka abin da yake yi ya ishe mu, ba masu. Yana gaya mana cewa ba za mu bauta wa alloli guda 360 da muka saka a ɗakin Ka'aba ba, sai dai mu bauta wa Allah guda ɗaya. Yana hana mu kaza, yana hana mu kaza, yana hana mu kaza, ka ja masa kunne. Abu Talib ya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce mutanen Makka sun kawo ƙara akan abin da kake yi, amma ina ganin ko za ka rangwanta wa kanka, ni ma ka rangwanta min. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ne ya aiko ni, kuma lallai zan ci gaba da kira zuwa ga Allah. Duk abin da za su yi zan yi haƙuri akan wannan abin, zan jure akan wannan abin. Har sai daga ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi mutanen Makka da za su ɗauko rana su ɗora ta akan tafina na dama ta ƙona ni saboda zafi, wallahi ba zan daina kira zuwa ga addinin Allah ba. In za su ɗauko wata su ɗora shi akan tafina na arewa, shi ma ya narka ni saboda sanyi, wallahi ba zan daina kira zuwa addinin Allah ba, sai na isar da saƙon Allah. Mutanen Makka har suka ce ba za su taɓa manzon Allah ba saboda girman babansa, girman baffansa Abu Talib. Suka ce ba za su taɓa manzon Allah ba. Allah yana kishin annabinsa, sai Allah ya ɗauke Abu Talib. Bayan kwana 3 da mutuwar Abu Talib, mutanen Makka suka rinka cewa ba za su taɓa manzon Allah ba saboda girman matarsa na Khadija, tana ba su aron kuɗi domin yin kasuwanci. Da haka ita ma girman ta yasa ba za su iya taɓa mata miji ba. Allah yana kishin annabinsa. Bayan kwana 3 da mutuwar Abu Talib, sai Allah ya ɗauki na Khadija, ita ma Allah ya karɓe ta, ma'ana ga kunan ga annabin ku taɓa shi. To nan tsanantawa ta tsananta da cutarwa da kuma abubuwa iri daban-daban, dan malaman tarihi suna faɗa a cikin littattafansu cewa manzo Allah ya je ya binne na Khadija, ya dawo cikin damuwa, har yana cewa wannan shekarar ma shekarar baƙin ciki ce, amul huzn, shekarar baƙin ciki ce inji manzon Allah. Ya dawo yana sallah, ya ɗora goshinsa a ƙar, yana bautawa Allah. Aka samu wani la'anannen Allah ya ɗauko ƙazanta na tumbin mahaifa na raƙumi wanda yake wari, ya zo manzon Allah yana durƙushe, ya zo ya zazzaga wannan ƙazanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma haƙuri irin na annabi da juriya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai ce da shi komai ba. Har sai da aka je gida aka gaya wa Nana Fatima cewa ga abin da aka yi wa mahaifinki, ga halin da mahaifinki yake ciki. Ita ce ta zo ta kama manzon Allah, ta ɗago shi, ta yaye masa wannan ƙazanta da aka ɗora masa, ta kuma kama hannun manzon Allah ta tafi da shi gida. A wannan lokaci garin Makka ya yi wa manzon Allah zafi saboda irin cutarwar da ake, an daki manzon Allah, an kai wa manzon Allah magana mara daɗi, an saki kalmomi waɗanda ba su dace ba ga manzon Allah, hatta sahabban manzon Allah ma ba a ƙyale su ba. Amma manzon Allah bai taɓa ba da dama an mai da martani ba, bai taɓa ba da dama an mai da dukan da ake masa ba, ko dukan da ake yi wa sahabbansa. To garin Makkan da ya yi zafi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki bararren bawansa Zaidu ɗan Harisa, ya ce tunda mutanen Makka sun ƙi ba da haɗin kai a wajen bauta wa Allah, bara ya tsallaka makwabta ya je kiransu zuwa ga Allah. Akwai wani gari da ake ce masa Ta'if, yana nan kusa da garin Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Zaidu ɗan Harisa suka tafi garin Ta'if. Kamar yadda yake al'ada, duk abin da mutum yake so ya karɓu to ya fara kiran ko ya fara gabatar da shi ga mahukunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi wajen sarakunan garin Ta'if, ya kiran su zuwa ga Allah, ya kuma gaya musu cewa shi annabin Allah ne, ya zo da addini na gaskiya, kuma su karɓi wannan addinin. In sun karɓa zai lamunce musu gidan aljanna ranar alkiyama. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi kiransu ya gaya musu abin da yake tafe da shi, suka sarakunan Ɗa'if guda uku, kowanne daga cikinsu ya tashi ya martani, mummunan martani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce tunda ba za ku karɓa addinin ba, to ku ƙyale ni in yi tafiyata. Suka ce ba su yadda ba, yanda Annabi Muhammad ya shigo ba zai fita haka ba. Suka tara wawaye da samari da baibayi, aka yi sahu guda biyu, aka saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tsakiya da shi da bararren bawansa, aka ba su duwatsu suna gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kalma mai gautsi Da harasansu masu gautsi, sannan kuma aka ɗauki duwatsu aka rinka jifa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda an yi abin da yake bai dace ba, an yi abu na tashin hankali, wanda karanta waɗannan abubuwa sai don tarihi da kuma koyarwa da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu ƙara tafiya hutun takaitaccen lokaci.